Manzanni wanda ilahu kai su madubaina sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alaihi thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallonmu da sauraronmu, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka mai taken Daga Hasken Annabta, inda muke kawo muku tarihin annabawan Allah da manzanninsa, ba don komai ba sai don mu yi koyi da su cikin abin da ya shafi aƙidunsu, ɗabi'unsu, halayensu da ainihin mu'amalarsu. Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana cewa babu wani labari, babu wani kissa da za ka ji ko ka saurara wanda ya kai kissa da ta zo a cikin Alkur'ani ko kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sunna ingantacciya. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasas. Allah ya ce mu ne muke labarta maka mafi kyawun labarai. Wani guri da Allah maɗaukin sarki ya kawo tarihin annabawansa ya kai ƙarshe sai ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Hakika a cikin kissoshinsu akwai abin lura ga ma'abota hankula. Waɗannan tarihi da muke saurare muke karantawa ba wai muna karantawa ba ne kawai don mu ji daɗin labari, a'a, don mu koyi da su ne a cikin abin da suka karantar da mu. Ula'ika alladhina hadallah fa bihudahu muqtadi. Allah ya ce waɗannan su ne waɗanda Allah ya shiryar da su, ku yi koyi da shiryarsu. ‘Yan uwa, idan ba ku manta ba, muna cikin tarihin babban annabi cikin annabawan Allah, dattijo cikin dattawa, mutum ɗaya tamkar da dubu, shagwagwarmayar da'awa, ɗaya daga cikin mutum biyu wanda Allah ya zaɓe su suka zama ‘yan gatan Allah, annabin Allah, baban annabin Allah, kakan annabin Allah. Wannan dattijo shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atammu taslim. Allah maɗaukin sarki ya jinjina mai, ya girmama shi, ya ɗaga mai tuta. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'umi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Masu kallon da sauraron mu a yau ma kaman kullum muna tare da abokin shirin namu Malam Umar Abdullahi Sadi. Zan yi amfani da wannan dama in yi lale marhabin da Malam Umar. Malam Sade, barka da zuwa wannan shiri namu mai albarka. Masu kallon da sauraron mu, idan ba ku manta ba, tarihin Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atammu taslim kusan ya zo ƙarshe, domin duk gwagwarmaya an yi ta an ƙare, har an kai aiki babba cikin manya-manyan ayyuka da Annabi Ibrahim ya yi bayan fada da shirka da ainihin gwagwarmaya da kafirai. Abu na ƙarshe wanda Annabi Ibrahim ya a ƙarshen rayuwarsa shine gina Ka'aba, alƙiblan musulmi, gurin da kowane musulmi yake shauƙi yake buri Allah maɗaukin sarki ya kawo shi a gurin. Malam Umar ya fara mana bayani akan ginin Ka'aba da irin ibadun da ake gabatarwa a wannan guri mai daraja. A yau cikin yardar Allah da iyawarsa za mu yi bayani akan falalar Ka'aba da waɗansu abubuwa waɗanda suka shafi ainihin wannan ɗaki, wannan bagire mai alfarma. Malam Umar, gare ka, me za ka ce mana game da falalar Ka'aba da kuma darajar Ka'aba ga al'umma musulmi?
Na'am. To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Bayan haka, Malam Shu'aib, ina mana maraba dukanmu da sake dawowa wannan shiri mai albarka, da fatan Allah maɗaukin sarki ya mana albarka, ya haɗa mu da waɗannan bayan Allah waɗanda muke haskowa daga haskensu.
Na'am. Amin. Amin.
Hakika ya kamata dukkan wani musulmi ya san komai da ya danganci addininsa.
Na'am.
Kuma in dai an ce wa mutum musulmi ne, to yana tabbas yana yin sallah, yana nufan gabas, kamar yadda mu a wurarenmu ake faɗa.
Na'am. Na'am.
Ko? Yayin da wasu kuma wanda suke kallon yamma, misali wanda suke wani ɓangaren daga ɓangarorin da suka zagaye Ka'aba, su kuma yamma suke kalla misali.
Na'am.
Ma'ana dai dukkanin musulmi da yake sallah to ya kamata ya san inda yake nufan nan menene tarihinsa, menene muhimmancinsa.
Allahu akbar.
To mun fara daga inda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ɗaga foundation na Ka'aba, kamar yadda Ubangiji ta'ala ambata a cikin suratul Hajj, ya ambata akan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
Na'am.
Kuma babban manufa na gina Ka'aba shine abin da Ubangiji ta'ala ya ambata, shine Allah tushrik bi shay'an.
Allahu akbar.
Sannan kuma wa tahhir baitiya lit-ta'ifina wal-qa'imina war-ruk'a'is sujud.
Allahu akbar.
Shine kar ku mini shirka, kar ku haɗa wani abin bauta da Allah Maɗaukakin sarki.
Na'am.
Sannan kuma ka tsarkake ɗakina, in ji Allah Maɗaukakin sarki, ga waɗanda suke yin ɗawafi, sannan kuma suke yin sallah a wannan wuri.
Na'am.
Sannan Allah Maɗaukakin sarki bayan ya yi umarni da a gina Ka'aba,
Na'am.
Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da shi da ɗansa su biyun suka gina Ka'aba. Abin lura na farko shine duk da umarnin da Allah Maɗaukakin sarki ya musu da abin da suka yi na amsa wannan umarni, amma kuma zaka ji suna ta rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wanda wannan ma yana nuna kadaita a dukkan wani kore dukkan wani abin da ya shafi riya daga zuciyar ɗan adam, da kuma rashin ruɗuwa da wani aiki da mutum zai yi na alkhairi.
Na'am. Allahu akbar. Allahu Allahu akbar.
Duk da cewa annabawan Allah ne, sannan kuma bayan annabawan Allah ne sun san fa umarnin Allah ne suke amfani da shi, to amma kuma sai suna ta rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wanda wannan ma yana daga cikin manufofin rayuwa, kadaita bauta a cikin kadaita Allah madaukakin sarki a cikin dukkan wani bauta da mutum zai.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah. Na'am.
To wannan shine shimfiɗa na farko. Shimfiɗa ta biyu ita ce hikimomi ko falaloli na kasancewar Ka'aba a ban ƙasa.
Na'am. Allah ga wata Malam Umar, gabanin ka kai ga wannan.
Na'am.
Hakikatan gaskiya kai wata magana mai matuƙar muhimmanci. Duk wata ibada da mutum zai yi a yau ko kuma wata gudunmuwa da mutum zai ba addini a yau, na san duk mai sauraron mu ya yadda cewa bai kai ginin Ka'aba ba.
Na'am.
Amma Annabi Ibrahim da Annabi Ismail ba su ruɗu ba.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Burinsu Allah ya karɓa.
Allah ya amsa musu.
Amma ka kalle mu a yau, mutum addini zai ma aiki ɗan kaɗan, ƙila ya gina masallaci ko ya gina makaranta, sai ka ji ya zo yana cewa ba mu muka yi kaza ba, ba mu muka ƙirƙiro kaza ba,
Na'am. Na'am. Ba mu muka yi kaza ba. Hasali ma akwai mutanen da ma ba za su iya yin aikin ba in sun san ba za su shahara aikin ya zama mashuhuri mutane su ji ba.
a ji ba. Subhanallah, subhanallah.
In sun san aikin ba zai samu wannan sifar ba, to ba za su yi.
Ba za su yi ba.
Wasu kuma in za su yi saboda dabara sai sun ɗauko 'yan jarida da wane ne an tara, duk dai saboda manufarsu ba Allah ba ne a cikin irin waɗannan ayyukan.
Subhanallah, subhanallah.
Wanda wannan duk abubuwa ne da suke kore ikhlasin mutum.
Gaskiya ne.
Kuma kore ikhlasi fa baya nuna kawai mutum ya samu ya rasa ladan, a'a, yana nuna kuma fa akwai kuma zunubi fa yana jiran wanda ya yi wannan.
Allah ka tsare mu.
Dan manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, kamar yadda ya zo a cikin hadithul qudsi, sai Allah madaukakin sarki kamar yadda ya ba da labari wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ana aghna shuraka an shirk faman amila amalan ashraka fihi ma'iya ghairi taraktuhu wa shirka.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghairi taraktuhu wa shirkahu.
Na'am.
Lalle Ubangiji ta'ala shine mafi wadatan duk wanda ake hada musu, ake hada a musu haɗaka wajen bauta, to Ubangiji ta'ala ya fi kowa wadatuwa da irin wannan.
A haɗa Allah da wani a gurin bauta.
Dukkanin wani wanda ya aikata wani aiki ya haɗa Allah da wani a cikin wannan aikin, to Allah maɗaukin sarki zai bar shi.
Ya ci girma.
Eh, ka gani, Allah maɗaukin sarki zai bar shi da aikinsa.
Allahu akbar.
Haka nan faɗi Allah maɗaukin sarki wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Dan haka dai ikhlasi a cikin ayyuka na ibada ya zama wajibi, kuma mutum idan zai alkhairi ya ɓoye, yana daga cikin manya-manyan al'amuran da zai sa Ubangiji ta Allah ya karɓi wannan aikin nasa.
Subhanallah. Allahu akbar. To Allah ya karɓa mana.
Na'am.
Malam Umar, ka fara bayani game da fallar Ka'aba da kuma irin ibadun da ake.
Na'am. To fala Ka'aba tana da girma ƙwarai da gaske a cikin zukatan mutane.
Allahu akbar.
Kuma tunda Allah Maɗaukakin sarki ya sa a gina Ka'aba,
Na'am.
ko in ce tun zamanin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam,
Na'am.
addu'ar da ya yi a kan wannan wuri, ma'ana garin Makka da kuma Ka'aba ita kanta, yana nuna muhimmancin Ka'aba, kuma yana nuna cewa lalle dukkan wani musulmi a duniya yana Allah Maɗaukakin sarki yana sa masa son Ka'aba.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Allah Maɗaukakin sarki ya labarta mana yadda Annabi Ibrahim yake faɗa, yake cewa wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalad amina wajnubni wa bani an na'budu al-asnam rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم. Ya Allah, ka sanya zukatan mutane su rinka son wannan waje.
Allahu akbar.
Ka gani?
Allahu akbar.
Ka kenan wannan yana daga cikin abu na farko. Kasancewarta wani wuri ne wanda duk wani musulmi yake shauƙi da buri na kullum ya ga kansa a wajen.
Yake burin ya ga kanshi. Allahu akbar.
Ya zo yau, gobe sai ya ji cewa ya kamata ya sake dawowa.
Allahu akbar.
Jibi ya ji cewa ya kamata ya sake dawowa. Ya zo haji wannan shekaran ya ji cewa kai ya kamata baɗi ma, duk wahalar da ya shafa ya manta.
Ƙwarai. Kuma yawancin ma wanda suka zo aikin hajji sun fi kowa son su dawo.
Ya zo sun fi kowa son su dawo.
Sun fi ma wanda bai taɓa zuwa ba.
Ka gani? Don haka dukkan wani musulmi ko a TV ko a hoto mutum ya ga Ka'aba, zuciyarsa zaka ji ta yi wani jin wani abu, yakan ji wani abu a zuciyarsa kuma ji na musamman, sawa'un wanda irin jin da ba za ka yi shi ba in ka ga wani masallaci na daban a duniya.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ƙwarai.
Kaga na farko kenan. Abu na biyu shine Ka'aba wani wuri ne da Ubangiji ta'ala ya sanya dukkan musulmin duniya gaba ɗayansu suna kallon wannan wajen idan za su yi sallah.
Na'am. Allahu akbar.
Allah maɗaukin sarki ya faɗa a cikin suratul Baqara: qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Lalle haƙiƙa Ubangiji ta'ala a lokacin da ake kallon Baitul Maqdis ayi sallah kafin kallon Ka'aba, ya labarta mana yanayin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake so a juya alƙiblar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Ubangiji ta'ala ya ce falan walliyannaka qiblatan tardaha, da sannu za mu juyar da kai ka kalli alƙiblar da ka fi yadda da ita, ita ce kallon Ka'aba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram. Dan haka yanzu idan zaka yi sallah ta nafila ko ta farilla, to ka kalli fiskan ka ya kalli ina? Ya kalli Ka'aba.
Allahu akbar.
Wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu, duk inda kuke kuma ku kalli abin nan, ku fiskanci fiskan ku ya kalli ina? Ya kalli Ka'aba.
Na'am.
Shine kamar yadda suke faɗa, Ka'aba idan ka je Ka'aba to ka ƙure sallah.
Ƙwarai.
Ana sallah ta ko'ina. Za a yi sallah ta wanda yake ta yamma da ita ya kalli gabas, wanda yake ta gabas da ita ya kalli yamma, wanda yake ta kudu da ita ya kalli arewa, wanda yake ta arewa da ita ya kalli kudu.
Allahu akbar. Gabas.
Kaga an ƙure wa sallah a ɓangare.
Allahu akbar. Ƙwarai. Kuma malam, an ce malamai sun ce ita Ka'aba tana tsakiyar duniya ne.
Akwai maganar da malaman geography suke yi da kuma wanda ake cewa sun tafi sama da yanayin yadda suke ambato yanayin yadda Ka'aba yake da kuma yanayinsa a duniya farko, sannan kuma da yanayinsa na duhu ko haske, cewa duk kewayensa gaba ɗaya ko ina da duniya gaba ɗaya duhu ne, sannan nan kuma haske ne, wanda wannan ɗin ya sa wasu daga cikinsu sun musulunta, sun karɓi addinin musulunci.
Na'am. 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 Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am.
Kaga ga kuma tsakiyar duniya ɗin, kuma gashi dukkan musulmin duniya suna kallon Ka'aba idan za su yi sallah.
Ka'aba. Na'am.
Kuma mun faɗa a baya cewa ai babu abin da ya fi sallah kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki.
Ƙwarai.
To idan kuwa babu abin da ya fi sallah kusanci zuwa ga Ka'aba, zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, ashe kenan Ka'aba babu inda ya kai shi falala da daraja a duniya, tunda nan ne zaka kalla ka nemi kusanci zuwa ga Allah, ko?
Ga Allah. Allahu akbar. Allahu akbar.
Sannan abu na gaba, hadithin Abdullahi dan Zubair radiyallahu anhu da yake faɗa cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wannan falalanta na uku, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya faɗa yake cewa salatun fi masjidi hadha afdalu min alfi salatin fi ma siwahu illa al-masjid al-haram, wa salatun fil masjid al-haram afdalu min mi'ati alfi salatin.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Allahu akbar.
Sallah a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana daidai da ladan sallah 1000, falalansa kaman sallah 1000 ne a wani masallacin, in ba shi ba sai dai masallacin Ka'aba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Masallacin Ka'aba kuma sallah ɗaya a masallacin Ka'aba yana daidai da ladan sallah 100,000.
100,000.
100,000.
Allahu akbar.
Sai ka yi shekaru 27 kana sallah kafin ka samu ladan wanda ya yi sallah ɗaya a masallacin Ka'aba.
Subhanallah.
Shekaru 27 kafin ka samu ladan wanda ya yi sallah ɗaya a masallacin Ka'aba.
Allahu akbar.
Ma'ana idan mutum ya yi salloli 5 kawai, to ya yi sallolin da sai har ya ƙare rayuwarsa ko da shekara 100 zai yi
Subhanallah.
bai samu ladansu ba a masallacin Ka'aba.
Allahu akbar.
Da haka wannan yana daga cikin falaloli da abubuwan da Ka'aba yake banta da shi. Duk duniya babu inda mutum zai je ya yi wannan ibadar ya samu wannan lada mai ɗimbin yawa irin masallacin Ka'aba.
Wato idan kai sallah asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i, sallar kwana ɗaya tan.
Ka yi sallan sama da shekara 100.
Subhanallah.
Ƙwarai da gaske.
Subhanallah.
Yana daidai da sallan sama da shekaru 100.
To malam, ita Ka'aban nan bayan wannan falala na sallah a gurinta, akwai wasu ibadu da take bantu da su wanda ba a yi a ko'ina a duniya sai a gurin?
Na'am. Na'am. Akwai.
Kamar me?
Kamar ɗawafi.
Kewaye ɗakin Allah kenan.
A kewaye ɗakin Allah, a sa ɗakin Allah a hagu, ana kewayawa. Duk za kuma a fara daga Hajarul Aswad.
Na'am.
Imma a sumbance shi da baki ko a taɓa shi da hannu, a sumbanci hannun ko a taɓa shi da abun taɓawa, a sumbanci abun ko kuma a yi nuni ba tare da an sumbanci hannu ba.
Na'am.
A dai fara daga daidai Hajarul Aswad, waɗannan matakan da na ambata.
Na'am. Na'am.
A ce bismillahi Allahu akbar, sai a saka Ka'aba a hagu kana yin ɗawafi. Duk lokacin da ka dawo daidai Hajarul Aswad sai ka bi waɗannan matakan daidai gwargwadon iko, sai ka yi wannan.
Kai ka bar.
To wannan ibadar ba a yin ta a duniya gaba ɗaya sai a Ka'aba.
Duk duniya.
Duk duniya, duk inda mutum zai je, to bai halatta yi wani abu da yake kama da irin wannan ibadar ba sai a Ka'aba.
Ko kabari ko wani masallaci ko
Ba a yin ɗawafi a ko'ina a duniya sai a Ka'aba.
Allahu akbar.
Duk wani shi yasa Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa cewa la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid, al-masjidul haram wa masjidi hadha wal masjidul aqsa.
Sallallahu alaihi wasallam. La ƙwarai. Na'am.
Ba a yin zuwa wani wuri da niyan ibada sai waɗannan wurare guda uku: masallacin Ka'aba da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da masallacin Qudus, wanda da shine alƙiblan musulmi kafin aka juya alƙibla zuwa kallon Ka'aba.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya.
Sai kuma masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda shi kuma ladan sallah 1000.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga wannan abu na farko, ba a yin dawafi a ko ina, ko kabari ko wani masallaci a duniya sai a Ka'aba.
Na'am. Sai Allahu akbar.
Abu na biyu shine Hajarul Aswad da ke manne a jikin Ka'aba. A lokacin da mutum yake yin dawafi, idan ya samu dama ya sumbanci Hajarul Aswad a wannan lokacin ma, a duniya gaba ɗaya babu wanda yake irin wannan ibadar sai shi.
Allahu akbar.
A duniya kaf, tunda dole sai ya cire kansa, sai ya ɗaga kansa daga sumbantan wannan na bayansa ya zo ya sumbanta.
Allahu ƙwarai. Na'am, wato Allahu akbar.
A duniya gaba ɗaya
Mutum ɗaya ke yin wannan ibada a lokacin, saboda faɗin gurin bai wuce faɗin mutum ɗaya ba.
a wannan lokacin mutum ɗaya ne.
Da haka lokacin da kai sumbanci Hajarul Aswad, kai kaɗai ke.
Kai kaɗai kake yin wannan ibadar a duniya, kai kaɗai kake yi.
Allahu akbar.
Sannan kuma babu wani wuri kuma da yake da wani abu na aljanna a duniya sai Ka'aba.
Allahu akbar.
Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna, wanda yana magana ne akan wajen, amma wajen a nan duniya yake.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Shi kuma Hajarul Aswad daga aljanna Allah madaukakin sarki ya sauko da shi.
Allahu akbar.
Dan haka babu wani abun da za mu gani yanzu a duniya daga aljanna sai a jikin Ka'aba.
Sai dutsen Uhud, tunda Annabi ya ce shi ma jawalun min jibalil janna.
Na'am. Yawwa, to sai wannan.
Na'am.
To amma duk da haka abin da nake nufi shine dutsen Uhudu ai yanzu muna ganin sa a nan ne.
Na'am.
Sannan raudan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ma muna ganin ta a nan. Amma wancan fa sauko shi daman ana ginin Ka'aba ne, sai wani wuri ya rage, sai mala'ika ya kawo shi daga aljanna aka rufe wannan waje.
Ɗauko shi aka yi daga aljanna. Allahu akbar.
Saboda hikiman da Allah madaukakin sarki ya barwa kansa sani.
Allahu akbar.
Wannan yana daga cikin manya-manyan khasa'is na Ka'aba, sannan kuma wuri ne na karɓar addu'a.
Ka'aba. Allahu akbar. To gabanin kai maganar karɓa addu'a, za mu iya fahimtar kuma ashe ita Ka'aba ita kaɗai ce aka shar'anta a taɓa ta a samu lada, ko kuma a taɓa wani guri daga jikinta a samu lada.
Na'am. Akwai wannan. Akwai wannan ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske akwai wannan, saboda inda ake tabawa wuri biyu, ko ka taba Hajarul Aswad ko ka taba Rukunul Yamani.
Na'am. Na'am. Guri biyu. Na'am. Na'am. Rukun leman. Na'am.
Waɗannan wuraren su ne kaɗai a duniya. Kamar yadda malamai suke faɗa cewa hatta wajen niyya ma, niyyan aikin haji ko umara nan ne kawai zaka bayyana a duniya. To wannan ibadar ma haka ne.
Allahu akbar.
A duniya gaba ɗaya babu inda aka shar'anta mutum ya zo ya abin nan. Duk wani wurare da kake ganin wasu suke zuwa suna taɓawa, wannan jahilci ne da kuma neman kafircewa Allah maɗaukakin sarki ko shirka da Allah maɗaukakin sarki.
To malam, nakan go su a Madina, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ƙofar masallacin ma sai ga yana shafawa, yana lashewa, yana sumbanta.
Na'am.
Ashe duk wannan hayaniya ne da shirme.
Kaga wannan jahilci ne zalla.
Na'am.
Wannan jahilci ne zalla.
Na'am.
Wannan wurare guda biyu su ne shari'a ta shar'anta mana. Mu kuma daman shari'ar musulunci Yi na yi ne, bari na bari.
Allahu akbar.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sumbanci nan, ya sumbanci nan. Bai sumbanci rukunai guda biyu ba wanda suke opposite da rukunan nan guda biyu na Yamaniyan.
Rukunin Sham. Na'am.
Waɗannan ta ɓangaren Sham gaba ɗayansu bai abin nan ba, bai sumbance su ba.
Na'am.
Saboda dama asali wurin Ka'aba ne a da.
Na'am.
Don haka wannan wurin shine ya tabbata a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ma kuma ba a sumbantan su saboda su ne suke ba da wani waraka ko amfani.
Allahu akbar.
Ana sumbantan su ne saboda manzon Allah ya sumbanta.
Shikenan.
Haka addinin musulunci yake.
Na'am. To malam, ka fara magana akan ansan addu'a a masallacin Ka'aba.
Na'am.
Shin gaba ɗaya masallacin Ka'aba yake da wannan alfarmar ko akwai wani guri na musamman?
Na'am.
Abin da ya sa ne wannan tambayar, da yawa mutanenmu a gida sukan ce wani a yi mana addu'a a bakin indararo, wato nan cikin Hijiru Ismail kenan.
Na'am. Na'am.
Duk da dai ka bayyana mana cewa Hijiru Ismail cikin Ka'aba yake, lalura ne yasa ya fita, kamar yadda ya tabbata a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Cikin Ka'aba ne. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Guri na biyu kuma Multazam, wanda yake tsakanin Hajarul Aswad da ainihin ƙofar Ka'aba.
Na'am. Da kuma da ƙofa.
To guri na uku kuma nakan ga wani lokaci mutane sun kewaye Ka'abar ta ko ina ma, suna manne da ita.
Suna manne da ita. Na'am.
To za mu so ƙarin bayani game da wannan.
To mannuwa da Ka'aba ta ko'ina babu dalili.
Na'am.
Babu dalili a sunna.
Na'am.
Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da ya zo a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda athar ya zo daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu, yake cewa multazam shine wani wuri tsakanin ƙofar Ka'aba da kuma Hajarul Aswad.
Na'am. Na'am.
Kuma yake cewa a wannan wajen waje ne na karɓar addu'a.
Na'am.
Abinda sannan kuma akwai wani athar da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, marfu'i ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Suke cewa wani sahabi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da waɗansu sahabbai sun manna kirjinsu a wajen.
Na'am.
Sun manna kirjinsu a wannan wajen daidai multazam, sun ɗaga hannayensu sama, sun manna kirjinsu suna yin addu'a.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Da haka wannan multazam ɗin, kamar yadda Sayyidina Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ya faɗa, wannan tsakanin ƙofa da Hajarul Aswad, wannan yawa inda ɗan sanda yake tsayawa, to tun daga ƙofar har hajar ɗin duka shine multazam.
Na'am, inda ɗan sanda yake tsayawa. Dukan su multazam. Na'am.
Kar mu wani ya zaci ƙarƙashin ƙofar shine multazam. A daga jikin ƙofar ne zuwa hajar, saboda wasu suna zuwa ƙarƙashin ƙofar su mannu, ka san ƙofar tana sama can.
Wannan haka yake. Na'am, haka yake.
Saboda haka wannan kuskure ne, amma daga ƙofar zuwa Hajarul Aswad shine multazam. Kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi bayanin yanayin yadda suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a a wajen.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ya yi maganan cewa lalle lalle wannan waje ne na karɓan addu'a.
Na'am.
Amma ba a yi maganan indororo ba, saboda indororo kawai an yi shi ne saboda saukar ruwan sama, kan ruwan sama ya taru a saman Ka'aba shine kawai, wanda Abdullahi dan Zubair radiyallahu anhu shine ya fara saka mata indororo.
Na'am. Shine kawai hikimar shi.
Amma ba wai wani abu ba ne, kawai wurin saukar ruwan sama ne.
Na'am. To amma na'am.
Kar wani ya zaci cewa wai wurin saukan rahamomi ko addu'a.
Rahama ne To amma
Duk wurin da ya wuri ne mai falala da daraja da alfarma.
na'am.
Na'am.
Malam, shi wannan gurin indararen ina fahimta kamar mutane sun kaskashi biyu.
Na'am.
Akwai waɗanda suka san shari'a wanda suke fahimtar gurin indararen kasancewar shi cikin Ka'aba.
Cikin Ka'aba, ba wai indororon kansa ba.
Kaga wannan ehem manufarsu shiga gurin kasancewar wannan gurin wani yanki ne na Ka'aba.
Eh, indororon yana ta side ɗin da Hijir yake.
Kaga wannan fahimta ce ta daban. Yawwa. Akwai kuma wanda suke da fahimta a'a, indararen shi yake da wani ta'asiri na musamman.
Wannan shine kuskure, kuskure zalla.
Kaga wannan shine kuskure. Amma shiga cikin Hijir Ismail, to wannan yana da falla ta musamman domin shigan shi bai gaza shiga cikin Ka'aba ba.
Na'am. Shigansa da Ka'aba duk ɗaya ne, sallah a ciki da shi yasa ma bai halatta mutum ya dawafi a cikinsa ba lokacin da yake dawafi na umara ko na hajji ko na nafila.
Na'am.
Dan in mutum yana dawafi ya shiga ciki a lokacin wucewa, wannan zagayen da ya yi bai yi ba, saboda ya yi dawafi a cikin Ka'aba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Hukuncin su ɗaya da Ka'aba kuma in mutum ya shiga ya sallah a wurin kamar ya yi sallah a cikin Ka'aba.
Na'am.
Na'am.
To algafata malam, ka koro bayani game da falalar Ka'aba. Kuma duk musulmi ya san wannan kuma ya gamsu da wannan.
Na'am.
Nan ne alƙiblar musulmi, nan ake ninka lada, nan ne ake taɓawa a samu lada, nan ne kawai yake ɓanta da a yi ɗawafi.
Na'am.
Ka faɗi abubuwa da yawa.
Na'am.
To amma kuma abin takaici ko kuma in ce abin al'ajabi, so da yawa nakan ji ko kuma mukan ji wasu maganganu ga waɗansu waɗanda yake ba ahlu sunna ba.
Na'am.
Alal misali 'yan shi'a.
Eh.
So da yawa nakan ji 'yan shi'a suna faɗan falalar wani guri da ake ce mai Karbala, suna daidaita shi da Ka'aba, ko wasu masu azarɓaɓɓiya su nuna cewa wannan gurin ya fi Ka'aba.
Na'am.
To ban san menene madogararsu ba.
To gaskiya ne, wannan magana ba ƙage ba ce, magana ce tabbatacciya daga wurinsu, daga littattafansu. Me yasa na ce daga littattafansu? Shine saboda dukkan wani abin da aka danganta wa wani ɓangare, in an danganta wa ahli sunna magana, to za a same shi a cikin me? A cikin littattafansu.
Littafin Ahlus Sunna.
In an danganta wa 'yan ɗariƙar kaza magana, to za a same shi a cikin littattafansu. Don haka wannan ƙarara baro-baro yana cikin littattafansu.
Masu kallonmu da sauraronmu, kun ji bayani game da Ka'aba, kun ji darajar Ka'aba, kun ji matsayinta, amma kuma sai muka samu labarin cewa 'yan Shi'a suna da wani guri da ya fi Ka'aba daraja. To malam kuma ya mana alkawarin zai ambata a cikin littattafansu. Da haka za mu je hutun rabin lokaci, mu dawo mu numfasa, mu ji wace magana ce za a iya gaya ma mai hankali, mai imani, ya yadda cewa akwai wani guri da ya fi Ka'aba. Kar a yi nisa da mu, a kasance tare da mu, za mu je mu dawo nan da ba da daɗewa ba.